التبرك بالحديد والنحاس حرام. التبرك بالحديد والنحاس حرام، ما يجوز، لا يجوز، لا يجوز، لا يجوز الدعاء هنا. لا، لا، شرك بالله، هذا شرك بالله. لا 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 لا، لا يجوز، لا يجوز، لا يجوز، لا يجوز، لا يجوز التمسح هنا، لا يجوز، ما يجوز، ما يجوز التمسح هنا. هذا شرك بالله، هذا شرك بالله، ما يجوز، لا يجوز التمسح، لا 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 لا، هذا حرام، هذا حرام، حرام، هذا حرام، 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 لا يجوز، هذا شرك بالله، لا يجوز، لا يجوز، لا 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 لا، حرام، هذا حرام، ما يجوز، حرام، لا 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 لا، هناك حجر أسود، حجر أسود، هذا شرك، هذا شرك بالله. بس انظروا فقط، نظر، نظر، ما يجوز، لا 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 لا، لا، ما يجوز، ما يجوز التمسح بالحديد والنحاس، لا يجوز، لا يجوز أن تتبركوا بالحديد والنحاس يا حجي، حرام، هذا شرك بالله. أنتوا جيتوا هنا لتعبدوا الله، لتوحدوا الله، مش عشان تشركوا بالله. هذا لا يجوز، لا يجوز، لا يجوز، لا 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 لا، ما يجوز، ما يجوز. خلاص؟ هذا مقام سيدنا إبراهيم، انظروا إليه.
انظر، صلوا وراه.
نعم.
To yan uwa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wato wannan mutumin ya bani tausayi gaskiya. Yasa Ubangiji subhanahu wataala yake cewa ma yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun. Wato da dama daga cikin mutane ba sa imani da Allah face suna yi masa shirka. Idan kuka duba a wannan bidiyo, a nan ƙasar Saudiya ne, kuma duk wanda ya kalli wannan guri ya fahimci inda wannan gurin yake, nan Maqama Ibrahim kenan. Kamar yadda Allah ce, wato a cikinta akwai ayoyi bayyanannu. Fihi ayatun bayyinatun. Allah ya ce maqama Ibrahim wa man dakhalahu kana amina. Allah ya ce a cikin wannan gari akwai ayoyi bayyanannu, daga cikinsu akwai maqama Ibrahim. To wannan maqama Ibrahim mutane suna zuwa suna ɗan ganin wajen. So amma sai suke zuwa suke neman tabarruki da wajen. Shi ko wannan malami da kuke ganin sa hankalinsa a tashe yana ce musu baya halatta, baya halatta, ku nufi inda Hajarul Aswad yake. A nan ne aka yadda ku shafi dutsen. Amma wannan aluminium ne, kwaba aka yi, baya halatta a nemi tabarruki da wani abu a wajen. La ilaha illallah. To wannan shi ke nuna maka duk inda malaman sunna suke da ahlus sunna, tashin hankalinsu, tashin hankalinsu da tashin da ya shiga cikin rintsi da suke shine su gana wa Allah shirka. Wannan kuma ita ce sunnan mai gidan mu Annabi Muhammad. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kana so ka ga ransa ya ɓaci, shine kana ƙoƙarin sa wa Allah kishiya. Kana ƙoƙarin sa wa Allah kishiya. To tabarruki da ake, mutane sun kasa fahimta, musamman masu zuwa aikin haji. Idan ka duba za ga hadda Larabawa da kuma wasu baƙaƙen fata suna zuwa wajen suna shafawa. To shine yake ankarar da su yana cewa baya halatta. Ka duba duk matsayi na Hajaru Aswad da darajarta, amma Sayyidina Umar yana cewa wallahi na san ba kya cutarwa kuma ba wani amfani da ke mutane. Idan ba din na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sumbance ki ba, wallahi da ban sumbance ki ba. Dan ya nuna maka cewa duk wani abin da ake bauta, duk wani abin da yake jikin yake garin Makka, sha'air ce ta ibada, amma ba wai ita ce asalin abin da ake bauta ko kuma ake neman dukiya wajensa ba. Yasa musamman irin wayanda suke zuwa, wanda ba suke jahiltan abin, sai su ɗauko bidiyo su ce wa masu bautan dutse. Ai ba wani musulmi da yake bautan dutse. Duk wanda kaga ya je wajen sallah yake yana roƙon Allah, ba dutsen yake roƙo ba. Da a ce dutsen ake roƙo sai ka ce bautan dutse ake, amma Allah ake roƙo. Hasali ma duk wani abu ko kabarin manzo Allah kaje sallallahu alaihi wasallam baka roƙonsa. Ba wani abin da musulmi suke bauta ma in ba Allah ba. Wallahi ba wani abin da musulmi suke bauta ba Allah ba. Akwai gurare masu albarka, so amma tabarruki da su sai inda shari'a ta ba da dama ta ce ka je ka yi tabarruki, ka nema albarkan wannan guri. Yanzu ba akwai dutsen Hudu ba, manzo Allah ya hau dutsen Hudu.
So amma wa ya baka dama ka je ka nemi tabarruki da dutsen Uhudu? Kaga nau'i ne na zuwa bautan dutse. Dan mutum ba zai je ce zai taimaka, ko kuma kogon Hira da manzala sallallahu alaihi wasallam je ibada a ciki, mutum ya je yana neman tabarruki da wajen, kaga nau'i ne na bauta. Haka bishiyar da aka yi bai a Ridwan, mutane su ji suna neman tabarruki da ita. Ana yin kawai tabarruki ne da wani asali na jikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kaman kayansa, rigarsa, takalmansa, in akwai kenan, babu yanzu. Duk ana samun tabarruki a jikinsu, yawansa, zufan jikinsa da sauransu. A irinsu ake samun wannan. Amma in ka cire wa'innan, to babu wani abin da zaka kawo ka ce zaka nemi tabarruki da wani abu na jikin manzo Allah, na wani abin da yake ba na jikin manzo Allah ba. Ka ce ka je ka samu wani guri wanda ba shari'a ta baka dama ba ka ce kana neman tabarruki, bare ma a ce wani kabarin shehi, ko kuma a'a wani rigan shehi, ko kuma a'a wani takalmin shehi, ana neman tabarruki. Mutane ya kamata su fahimci cewa Allah kaɗai ake bauta mawa. So in ba ana samun irin jajirtattun mutanen nan suna tsayawa a gurin nan suna faɗakarwa ba, to ko shakka ba za a mai da wajen bauta. Kuma ita wannan wani makama Ibrahim ba bauta ba bauta ake a wajen ba. Kawai dai wannan aya Allah ya ajiye a wajen. Kuma wato aya idan Allah ya ajiye ta yana nuna cewa yana nan shi bai gurin samuwar Allah subhanahu wataala. To shi yasa irin wa'annan abubuwan sai ce haramun ne, da larabci yake faɗa yana haram ne, kar ku yi, hankalinsa a tashi. Saboda duk inda ahlus sunna yake, wallahi damuwansa kar a wa Allah shirka. Tafarkin sunna ne kadai zaka zo ka bi ta ba kafin wani ƙato ko a haɗa ka da wani rafkikin abu a ce wai shine tsira, ko a haɗa ka da wani ƙaton shehi a ce shi kadai in ka bi shi zaka tsira. Tafiyar sunna tafiya ce ta ‘yanci, tafiya ce ta ilimi, tafiya ce ta kaɗai ta Allah shi kaɗai. Shi yasa mutane har yau ba su fahimci kalmar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ba. Shi yasa su in ka karanta littafai na tauhidi, mushrikan garin Makka da yake sun fahimci la ilaha illallah, hakan yasa suka kasa furta ta. Mu kuma galibi musulmai yau muna cewa la ilaha illallah amma ba mu fahimce ta ba. Su da yake sun fahimce ta, in suka faɗe ta duk ta rushe abin da suke yi. Hoton gumaka, iyaye da kakanni, al'adu da sauransu. Shi yasa suka ƙi fata. Yasa Allah ya ce a wata ayan cewa annahum idza qila lahum la ilaha illallah yastakbirun. Idan an ce masu la ilaha illallah suna yin girman kai. Ina ji kamar cikin suratul Saffat ne, kamar aya haka take. Sai su ƙi karɓan wannan la ilaha illallah. So amma mafi yawancin mutane suna cewa la ilaha illallah amma ba su san ma'ananta ba. Shi yasa suke zuwa suke irin wa'innan abubuwa. Idan ka ce la ilaha illallah, la ilaha, mun yi karatu akan Muhammadu Rasulullahi satin da ya gabata a FCDA nan Abuja. So mun ce za mu yi magana akan la ilaha illallah, wanda za mu zo mu faɗaɗa jawabi a kanta da yadda mutane suka kasa fahimtar ta, ya za su fahimce ta. In ka ce la ilaha illallah, annafyu ne wal ithbat, ka kore ka tabbatar. Ba wani abin da zaka bauta ma, ba abin da zaka nemi taimako, ba abin da zaka nemi agaji, ba abin da zaka roƙa in ba Allah ba. Ya ba wanda zaka nemi tsari in ba Allah ba. Duka in ka ce la ilaha illallah ka tattara dukkan wa'innan abubuwa a cikin sa. So amma yau za ga mutum yana ce la ilaha illallah yana roƙon wani wanda ba Allah ba, boka. Ya ce la ilaha illallah yana tsafi, la ilaha illallah yana sihiri. Duk wa'in abubuwan da ka sani da shirka yana yi. Kuma an ce za a kafirta shi a ce yana sallah, dan me za a kafirta shi? Bai sani ba. A'a, wa'annan abubuwan da sun warware la ilaha illallah muddan babu tawili. So daga ce tauhidi yana da matuƙar muhimmanci, kuma karatun tauhidi da fahimtar ta a wannan zamani yayi karanci. Musamman ma za ga a masallatai yanzu ba a fiye sa littafan tauhidi ba, sai dai a sa littafan kisas, a yi ta dariya, a ɗauko wasu mas'aloli, a yi ta rigima a kai. Tauhidi dai wannan da yana da matsala. So da haka a wannan matakin da ke gani ya dace in ja hankulanmu game da mas'alar aƙida, wadda matsala ce kan mutum ya je lahira da irin wa'innan dattin. Wallahi da rahamar Allah ta ma nisa. Allah ta'ala ya tsare mu, ya tsare mana imanin mu, ya kare mu da kariyansa. Wallahu ta'ala A'la wa a'lam.